Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da jawabin Malam Adam Ashaka, sojan nan wanda ya shahara ne na wa'azi da nasiha da faɗakarwa a kafar sadarwa ta Facebook. Inda cikin wannan bidiyo za mu ji Malam Adam Ashaka yana magana ainihi mai tada hankali da nuna damuwa ƙwarai game da halin da Najeriya take ciki na matsi da yunwa. Gami da ɗora zargi mai ƙarfi akan gwamnatin Musulun Musulun da malaman da suka gayyato wannan gwamnati suka yaudari al'umma suka zaɓe su a matsayin waɗanda za su tallafawa ko waɗanda za su kafa gwamnati wacce take ta musulunci ce, tare da ba gwamnati bace wacce take ba gwamnati bace da su kansu suke kiran za su zo su yi shari'a musulunci ko za su canza tsarin constitution ya koma na musulunci. A kawai magana ce ta ɓangaranci cewa wannan shugaba ne musulmi, wancan ba musulmi ba ne. Da wannan aka yaudari mutane, kuma ga halin da ƙasa take ciki. Babu abin da ya jefa ƙasa cikin masifa a wannan gwamnati irin cire tallafin man fetur. Tsada ta yi tsadar da mutane sun fara koma kamar dabbobi. Wani bawan Allah ya shiga kasuwa ya ga wasu matasa yara ƙanana suna tsince-tsince. Wannan yanayi ya tashi hankali wannan bawan Allah, ya yi kuka, ya yi fatan ina ma a ce ya mutu gabanin ya ga wannan rana. Yara ƙanana far suna tsince-tsince birjik da su suna tsince-tsince tsakanin buhuna cikin kasuwanni, dan hatsin da ya zo suke tsintsinta za su kai gidaje domin a toshe yunwar ciki. Ba shakka wannan ɗabi'a ce ta dabbobi, ba ɗabi'a ba ce ta mutane. Kuma wannan shine matakin da aka sauke ɗan Najeriya yanzu, an jefa shi a yunwar da zai yi ta iya ta abinci kaɗai. Yanzu muka duba dabbobi, dabba ba ta yi ci gaban da ba har yanzu za ta iya taron ta wa kanta tufafi. Kawai abin da ya fi damunta shine ciki, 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 har ba ta wannan ci gaban da za ta wuce matakin ciki ba. To haka aka da ɗan Najeriya yanzu, so ake a taƙaice ci gabansa akan fafutukar me zai ci. Shi ma abin da zai ci ɗin ba magana mai daɗi ba, ko da mara daɗi ne. Shi ma mara daɗin so ake a kai matakin da ba ma maganar halal ba, ko da na haram ne, wai mutum ya samu dai ya samu ya tsira ya rayu a wannan duniyar. Wannan shine hanyar da aka ɗauko ake so a jefa Najeriya. Malam ya nuna damuwarsa sosai game da wannan hali, ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci masu ratsa zuciya waɗanda ya kamata a ce mun saurare su a cikin wannan bidiyo.
Dole sun haɗa kai da su, kuma shine abun da ya faru. 'Yan siyasan suka haɗa kan da su ɗin. Yanzu bala ƙungiyar Izala ta kai da sun yi tallan musulun musulun ticket. Sheikh Yahaya Jingir har ba magana marar daɗi da bai faɗa wa malaman da suke ƙasa da shi ba akan ayi musulun musulun ticket. To yanzu masifan da talaka yake ciki a ƙasar nan, malaman nan bai kamata su yi magana ba. Last week na zo na kwana a Gombe, na kwana a wani hotel can wajen tashar 'yan hatsi. Wallahi za a dafa min indomi da safe, na fito na kwana Oxtia ne, zan ci a dafa min indomi. Wallahi da na leƙa haka yana da wurin kasuwan 'yan hatsin nan, wallahi yara ƙanana ne sun fi ɗari nawa nake gama sun zo suna irin hatsin da ya zuba ƙasan nan, kawai suna ta rerewa suna so samu hatsin da za su kai gida a jiyatan kaɗa ci. Yau bai bi kwana 3 ba, wani mutum ya zo yana neman taimako, ya ce a taimaka a siya mar gari kwano ɗaya. Da ya ji mutane sun shiru kawai ya fashe da kuka. Billahi lazi mutumin nan buɗe bakin shi ya ce shi Allah ya sa ma kawai ya mutu. Ya ce Allah sa ma ya mutu ya huta da rayuwar nan, saboda me? Yana can ga 'ya'ya ga mata yara kana kwana 2 ba a ci abinci ba a gidan shi. Yanzu ku duba ana sayar da buhun masara 90,000 jama'a, 90,000 buhun masara. Mun taɓa ganin irin masifar na tarihin Najeriya. Gero 80,000 da wani abu wani abu. Yanzu wake fa 160,000, 160,000 jama'a, wake 160,000 buhu ɗaya, 160,000. Wannan gwamnatin tana hawa ta inda za ka san ba ta da rahama, ba ta da albarka. Tun da aka cire subsidy muke shiga masifa, kullum karuwa ke, na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Tun ran shugaban ƙasa ya ce ya cire subsidy har yau ba mu sake zama lafiya a ƙasar nan ba. Kuma ku duba rashin imani, an cire subsidy na mai fetur, ai sai a kuma saka subsidy na wasu abubuwa don mu samu sauƙin rayuwa ko? An cire subsidy na fetur, an cire tallafi na gas, an cire tallafi na wutan NEPA, an cire tallafi na makarantu. Yanzu haka ɗanka ana ɗan talaka bai sai Federal University ba a Najeriya, komai an cire mar tallafi. Ku duba yanzu aikin hajji miliyan 8 da wani abu, miliyan 8. Jonathan ba musulmi ba ne, arne ne. Har Jonathan ya bar mulki ƙasan nan, abinda ake zuwa fam Saudiya a lokacin Jonathan 900,000 na bai kai miliyan 1 ba. Buhari ya zo ya kai shi wajen miliyan 4. Buhari shi ya fara cire tallafin aikin haji. Kai Muhammadu Buhari, lahiranka da kallo.
Wallahi Buhari shi ya fara cire tallafin aikin haji, ya bar shi a wajen miliyan 4. Yanzu Tinubu ya zo musulun musulun ticket sun zo sun ninka zuwa wajen miliyan 8. Amma the most painful part of it, lokacin da abun ne ya faru, malamai da yawa sun da zafi suna magana. Amma da na saurari maganan da Bala Lau yake cewa wai da Tinubu da Shettima kun yi ƙoƙari, mun san kun ba da wani abu, amma da Allah a ƙara yin ƙoƙari, wannan yayi yawa, wai ku san fa akwai zaɓe mai zuwa. Bala Lau ne yake faɗa wannan magana. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa malaman ƙungiyar Izala da Bala Lau da Jingir har abada ba za su iya gaya shugabannin gaskiya ba. Na rantse da Allah, duk abin da su faɗa ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke yi. Sun zama karnukan 'yan siyasa. 'Yan siyasa, kana malamin addini ba za ka iya gaya mara gaskiya ba, to me amfanin ka? Kun ci amanar al'ummanku. Shi yasa na faɗa kuma zan sake faɗa, tun da ake shugabannin ƙungiyar Izala ba a taɓa lalatattun shugabannin irin Bala Lau da Jingir ba. Jingir har ya nemi ya kafurta fa mabiyin shi ba akan musulun musulun ticket ba, maganar da baka faɗa ba. To yanzu talakawa suna kwana da yunwa, ƴan mata da sun zama mazinata saboda samu abin da za su ci. Da yawa sun ji hirar da aka yi da wata mata, wallahi da aka yi da wata yarinya, ta ce mahaifiyarta tana fita kullum da daddare ta rasa ina take zuwa. Ta ce idan ta fita kuma in za ta dawo, tana dawowa sai ta zo da kuɗi ta ba su je su siyo mata, su siyo abinci a ci. Wallahi wata ran ta dinga bibiyan mahaifiyar ta ga ashe mahaifiyar tana zuwa ne ta shiga ɗaki wani mutum yayi zina da ita saboda mahaifinsu ya rasu, ya ba su kuɗi sannan ta zo ta siyi abinci ta kawo 'ya'yanta, saboda masifan da muke ciki a ƙasar nan. Amma wayannan malamai su ne muryoyinsu yake isa wajen shugabannin nan, su suke tare da shugabannin nan kamar Jingir. Kuna da masallatai a Abuja, shugabannin nan suna zuwa su yi sallar Juma'a a masallacen ku, a gaban ku, kun san halin da talaka yake ciki, amma ba za ku iya faɗa saƙo ya kai ga wannan shugabannin. Talaka suna cikin yunwa, suna cikin masifa. A ji tsoron Allah a gyara, saboda kawai masifar bata shafe ku ba. Idan za a sayar da lita mai 10,000, kuna da kuɗin da za ku sha, za ku hau mota duk lokacin da kuka ga dama. Mu ba bakin ciki muke da motar da kuke hawa ba, mu ba mu ce bai dace ku hau mota ba, ya dace ku hau, amma maganar da muke, dan me ba za ku ga wa shugabannin talaka yana cikin masifa su gyara ba? Wannan maganar da in kai wani zai ce an raina shugabanni, an raina shugabanni addini, wai kuma ana faɗan magana akan ma, dan me ba za a faɗa magana akan malamai irin wannan ba? Ko kuma ne karanto maka hadisi, duk wanda ya mai malamai irin wannan malaman ne ake magana. Hadisin yana magana akan irin wannan malaman wanda suke karɓan kwangila a wurin 'yan siyasa, wanda za su tallata gurɓatattun 'yan siyasa, su wanke azzalumai, su ce mutanen kirki ne, a zaɓe su. Sannan talaka yana cikin wahala, ba za ku iya gaya wa shugabannin ba. Me amfanin ku? Dan me ba za a yi magana a kanku ba? Imagine ku kuka zo kuka tallata mutanen nan, kuka ce a zaɓe su, an zaɓe su, yanzu talaka yana cikin masifa, ku gaya musu cewa talaka suna cikin masifa. Hakan kuka yi, kuka yi Buhari turin je kaka mutu. Mutane suna cikin masifa lokacin Buhari, ku kuka tallata Buhari, amma har Buhari ya sauka kuna yabon shi, kuna nuna mara abun da yake daidai ne. Kuma wallahi yanzu na tabbatar Buhari da ya bar mulki, shi kanshi yayi da ya sani wasu abubuwan da yake aikata lokacin mulkin shi, amma da yake shugaba har ya sauka kare shi kuke, kare shi kuke yi. Wannan ba ɗabi'an mawaƙa ba ne, wannan ɗabi'an mawaƙa ne su ta yaba shugaba. Malami kaga yana yaba shugaba, kuma shugaban nan azzalumi ne ta bayyana. Lokacin da za a rikicin Najeriya da Nijar, duk malamin ƙungiyoyin nan kuna da suka haɗa kai, suka ajiye bambancin aƙidansu a gefe, suka je suka samu shugaban ƙasa Tinubu, suka zo kar a yi yaƙi. Wannan muta duniya ta yaba muku. To yanzu masifan da muke ciki, me yasa ba za ku taru ku je ku samu Tinubu kumar magana ba? Ku ce masa fa talaka yana cikin masifa. Wannan masifan da muke ciki, wallahi tallahi gwamnati ne ta samu a ciki. A yanzu a dawo da subsidy, mai yayi arha, diesel, ai duk abincin nan da yake tsada ai da tireloli ake ɗaukan shi. Nawa ake sayar da diesel? Ana sayar da gas duk wajen 1,400 ko da 500 lita ɗaya. Lokacin Jonathan 165 ake sayar da gas. Lokacin muna sayan masara 4,000, 4,500 buhu, fulawa 6,000, yanzu dubu wajen 60 ake sayar da buhun fulawa. Kar wallahi yanzu shinkafa mai kyau ta fi ƙarfin gwamnati. Wallahi masu kuɗi ba kowa ya sai ci shinkafa mai kyau ba. Lokacin Jonathan a Lagos nake aiki, da mashin da zan je har Kotono mu je mu sayo shinkafa. Abinda muke sayan buhun shinkafa wallahi 6,000, 6,200, mu kawo ta Lagos, Caroline muke ci. Amma yanzu gashi nan wa'i sai ci Caroline? Amma wannan malamai sun ja baki sun yi gum. Kuma yanzu wata siyasa ta zo saboda sun rainawa talakawan arewa wayo, sun rainawa al'umma musulmi wayo, sai su zo kuma su ƙara mana tallan wani ɗan siyasa.
Kuma wannan abun da kuke yi, he Allah ya tona muku asiri. Wannan malaman ƙungiyoyin, Sheikh Bala Lau da Sheikh Jingir, he Allah ya tona asirin ku. Ku ci gaba da yin haka, a hankali mutane za su na gane ku. Kuma billahi allazi la ilaha illa ku ga cewa yin haka ku, he Allah ya kunyata ku, he Allah ya kunyata ku. Wannan wani irin cin amana ne? Mutane su talaka suna cikin masifa, kuna cikin bala'i, amma kun yi shiru, ba kwa a hudubobin juma'a ku, ba ruwanku, saboda bai shafe ku ba, saboda 'yan siyasa suna ba ku kuɗi ku biya bukatun ku, duk kuna tare da su, abokanan ku ne. Ku duba masifan da talaka yake ciki. Mutane suna fama da yunwa, yunwa yana kore kashe mutane. Garin kwaki yanzu, kwanon garin kwaki 1000 da wani abu, abun da bai taɓa faruwa a wani Najeriya. Kuma wannan su ne wai musulun musulun take, wai su ne musulmai wanda suke tausayin al'umma, kuma ku kuka tallata, ba za ku fito ku yi magana ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, yace li kulli ummatin fitna wa fitna ummati almal. Kowane al'umma akwai jarrab abun da Allah ke jarrabanta da shi. Wa fitnahu ummati almal. Manzo Allah ce ni wannan al'umman tawan Allah jarrabe ta da son dukiya. Malaman addini son dukiya, 'yan siyasar Najeriya duk wannan badakala da ake son dukiya, duk wa'in abubuwan da kake ga yana faruwa, manya-manyan sojoji a Najeriya muna fama da insecurity, a ba su kuɗi su sace, ba za su yi makamin da ya kamata ba, kawai son duniya ne. 'Yan ta'adda masu kidnapping saboda son dukiya ne, su yi kidnapping a ba su kuɗi. 'Yan siyasan da ake ba su amana su ci su tara kuɗi saboda son dukiya ne. Su karan kansu 'yan siyasan da suke neman mulkin su zama shugabanni kawai saboda su saci dukiyan al'umma ne, saboda son dukiya ne. Malaman addini sun kasa faɗan gaskiya saboda son dukiya. Li kulli ummatin fitna wa fitna ummati almal. Saboda son dukiya wannan al'umman ta lalace. Manzon Allah ya yi gaskiya. Saboda haka wallahi in uwana matasa, ina kiran mu, wannan shugabannin ƙungiyoyin Izala na Jos da na Kaduna, in ba su fito sun yi magana akan gwamnati ta musulun musulun ticket ɗin nan ba, idan Allah ya kai mu wani zaɓe suka fito suka ce ku zaɓi wani, wallahi tallahi ku musu irin abin da kuke wa 'yan siyasa. Ku daina jin maganan su, ku daina sauraron su, saboda idan kuna cikin masifa ba ruwan su da ku, suna bibiyan ku ne su ta yawo. Da kaina na Sheikh Kabir Gombe a lokacin siyasa ba local government din ba su shiga a Najeriya ba, suna cewa a zaɓi mutanen nan, a zaɓi mutanen nan. Kun shiga masifa,